Masu sauraron shirin Kukan Kurciya na nan Jakadiya Radio, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin. Kamar yadda aka sani dai, shirin Kukan Kurciya jawabi ne kan habarto muku lamuran siyasa na nan ƙasa Najeriya. A yau ma ni naku Awwal Bubo nake lale marhaban da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin. A kuma yi sauraro lafiya. Mai sauraro, idan baka manta ba, shiri da ya gabata kaji tattaunawa da muke yi da matashi ɗan siyasan nan Alhaji Muhammad Fawas, ya nuna cewar sufa 'yan cancanta ne zalla suke yi, ba wai jam'iyya suke yi ba.
Ai yanzu shine maganan da nake yi maka anan shine mu muna gaya wa mutane, ai yanzu ba maganan ƙananan jam'iyyu ba, 'yan takara muke magana, manyan 'yan takara. Kar jam'iyya kan ai kowa ya san jam'iyya wata logo ne kawai. Mutum kuma shine ake zaɓa shugabanci, ba jam'iyya ba. Duk mutumin da zai ɗauki jam'iyya a matsayin jam'iyya ya yi kuskure. Kuma abun da ya sa hankali ya karkata tsakanin gamna mai ci da sinata mai ci, saboda faɗa ya kunnu tsakaninsu mai ƙarfin gaske.
Wani irin faɗa?
Faɗa na musanyen wuta, ana nan ana ɗauki ba daɗi tun lokacin da ya hana ta gun taron raba naira 10,000 10,000 wa mata ne ko 20,000 20,000, rigima ya zo ya ɓarke, hankali ya tashi, ya zo ya sake hana ta gun taro, nan ma hankali ya dawo kai. To wannan shi yasa kaga ake ta magana tsakanin su.
To ai wannan ba wani abu bane sabo ba.
Kamar ya ba wani abu bane sabo?
Hana wurin taro, wasu gwamnoni sun hana, ta shugaban kasa ma an taba hana shi. Wani shi ma Ahmadu Umaru Fintiri kamin yayi lokacin da yake neman gwamna, ai shi ma bai yi taro a filin dandalin taron Mahmudu Ribadu.
Ai shine maganar da ni nake gaya maka, wannan ne ya haifar da cece kuce, ya ake ga kaman su biyu suke takara, saboda wannan fada da ya barke tsakanin su. In ma an taɓa yi, in ma ba a taɓa yi ba, wannan ni dai na san shi ya haifar da magana. Wanda ya fara hana wajen taro ai Boni Haruna ne, ya hana General Marwa lokacin da yake neman shugaban ƙasa, Marwa ya je taro a gidansa lokacin 2007. Tun daga wannan lokaci abun ya somo, aka zo zamanin Baba Mai Mangoro ya hana Buhari, aka zo waye duka duka wannan ai da wayon mu aka yi, kuma mun san lokacin da aka yi. So wannan hanawan yana shi yasa kaga aka fahimci kamar su biyu kawai suke takara, amma in ba haka ba, ba wani mutumin da zai zaɓe su. Ai yau idan ka duba, an bar jaki ne ana dukan abun nan. Ai yanzu idan ka duba ɓangaren gwamnati masu ci suna sponsoring kar a zaɓi mace ta zama gamna, saboda mace ba za ta iya ba. Shi kuma su kuma yan PDP sun manta cewa mataimakiyarsu mace ne, yau in ba shi fa ita ne, ko tafiya ya ita ne. Kaga an yi tsalle ba a dira ba kenan ai.
Amma wannan zargi ne kake.
Haka abun yake ai, duka ana maganan mata ba su isa ba. In kana maganan mata ba su isa ba, kan me yasa zaka ɗauki mace ka canza namiji ka ɗauki mace? Namiji ne fa aka zaɓe ku da shi, ka ajiye shi ka ɗauki mace. Yanzu kuma ku ne ku iya cewa kar a zaɓi macen, bayan kai ɗin kai ka kama mace. Yau kai ma in tafiya ya kama ka mace ne acting gamna, in jinya ya kama ka mace ne acting gamna, ko me zai faru da kai mace ne acting. Kaga an yi tsalle ne ba a jira ba.
Mata suna da kaso mai yawa a wajen bada kuɗi.
A'a, ni ba ina maka maganan kaso ko rashin kaso ba fa, maganan a kushe takarar mata. In za a su bai kamata su kushe junansu ba. Yau ita ta ɗauki namiji, in ba ta nan namiji ne, shi kuma in baya nan mace ne. Kaga lissafin mu da hankalin mu ba za mu bari su wofantar da tunanin mutane ba.
Alhaji Fawas, idan muka duba ɗazun kayi kalmar cancanta cancanta, Husaini Gambo Bello na Kura kuma yana ikirarin shine shugaban shinkafa da wake, shi yana jam'iyyar APC, amma in duk inda cancanta take can zan zai yi. To kai a ra'ayinka kana goyon bayan wannan duba shugaba Buhari ya ce ku zaɓi wanda ya dace?
To kaga shi shugaban shinkafa da wake daban, ni ba irin wancan shinkafa da wake nake yi na wanda ya sallame ni shine nawa ba. Ka san akwai wanda in ya sallame ka shine waken ka, shine zaka tsaya mai wanda ya da kai ne kai da shi. Amma muna duba wanda ya fi CV.
Kamar ya sallama?
Yanzu misali, sai mu kaddara yanzu ni ai ina Otumba, ka fahimta? Na bar Binani da muke waya da ita, ka fahimta? Na bar gwamna mai ci wanda na san wasu daga cikin mukarrabansa, wanda yau ko alfarma zan samu na kuɗi ko na wani abu zan fi samu a tsakanin biyun nan. Na rungumi Otumba ba don kuɗi ko wani abu ba, saboda ganin cewa ya cancanta. Amma ka je ka dubi saura, idan suka ce maka mutum ya cancanta, yanzu misali da na baka a cancantan Otumba, akwai ilimi, ai na gaya maka ilimi, ka fahimta?
Na gaya maka working experience, na gaya maka wurare da ya ayyuka, ya karantar a jami'a, ya yi aiki da kamfanin matatar mai, ya tara experience, ya kafa kamfanoni nashi masu zaman kansa. Ka fahimta, yana da experience. Ka fahimta, ka duba Barista Lawan Abubakar Garba, a cikin 'yan takarar nan shine yake da certificate, shine yake da working experience na ayyuka a bangarori daban-daban. Shine mu muke kira cancanta, ba shinkafa da wake ba. Idan ka ji mutum na maganan shinkafa da wake, to wanda ya sallame ni shine na a kowane jam'iyya yake ba ci cancanta sunansa cancanta, si shinkafa da wake sunansa shinkafa da wake. Abun biyu ne, cancanta daban, shinkafa da wake daban. Mu cancanta muke, ba shinkafa da wake ba. Masu shinkafa da wake su daban, mu masu cancanta mu daban. Tsari mu daban yake, dun saboda sai mun sa kowa a mizani, ba wanda ya zo ya ajiye mana envelope shine namu ba, a'a.
Abin da yake nufi shinkafa da wake, dan jam'iyyar nan bai cancanta ba, jam'iyya ta bai cancanta ba, wancan jam'iyyar ya cancanta, don haka bara na ɗauko shi. Kaga kama angulu da kan zabo kenan shinkafa da wake.
To yana da kyau kenan ai angulu da kan zabo. Kaga akwai cuta a ciki kenan in dai angulu da kan zabo. Ka san kai ba Fulatani ne, Hausa zai baka.
Eh, amma ya fa a maganar ita ce guda, kamar yadda kace cancanta, to ai ko da taka ce wanda tunda kace baka jam'iyya kai mutum kake yi. To kaga kuwa yanzu shi Otumba yana nan, shi Barista Lawan yana nan, to kaga wayannan kusan a ce shinkafa da wake ne a siyasance.
To bambancin ai shine kowa san shinkafa da wake abinci ne. To ni ba shi nake yi ba, ni ina zahirin cancanta ne. Abu biyu ne, shinkafa da wake daban, cancan duka Hausa ne ai, ba wani yare ba ne na daban. Shinkafa da wake wannan kowa ya san abinci ne, mutum shi ba zai iya ci da miya ba zalla ko kuma da abu na ya dan sa wake dai a ciki saboda gina jiki, saboda balance diet. Ka fahimta, wake protein ne ai, so suna buƙatar wake a cikin abincinsu saboda ƙara inganta lafiyar.
Muhammadu Fawa, daga ƙarshe Wace kira za ka yi wa al'umma?
Muna da bambanci. To kira na ga al'umma shine su dubi 'yan takara masu ilimi, masu experience, waɗanda suka cancanta. Ka fahimta, ba shinkafa da wake ko abu nan ba, wanda ya cancanta kawai ya cancanta, ba wani abu na daban ba. In aka ce maka mutum ya cancanta ka zaɓe shi, to ya kawo maka bambancinsa da sauran waɗanda yake so ya zaɓe su a kai, na abun da ya shafi ilimi, na abun da ya shafi experience, na abun da ya shafi mu'amala da mutane. So wannan shine sakona daga ƙarshe.
Wannan a iya cewa Umaru Nana ya yi amai ya lashe kenan, ganin a baya ka tallata jam'iyyar APC, yau kuma ka zo kana suka za ka tallata PDP da ka soke ta a baya.
Wannan ba shine amai ka lashe ba, wannan shine sanin inci, wannan shine kana yin siyasanka domin bayin Allah, wannan shine kana yin siyasa ka san abun da kake yi. Kar yau wai don bambancin jam'iyya ya sa kana ganin jam'iyyanka tana yin kuskure, ko kuma kana cikin jam'iyyar din kana ganin talakawa na shan wahala, kana cikin jam'iyyar din kana ganin talakawa suna cikin ukuba, sannan ka doge akan wannan jam'iyya din. Wannan ba adalci kai wa talaka ba. Adalci shine jam'iyyanka in ta gaza ka fito ka gaya wa duniya jam'iyyar ta gaza, ka nemi jam'iyya mai dama-dama wanda kake gani za ta iya fitar da talakawa daga cikin masifa da hukuma, ka manna mata, ka goya mata baya, ita ma ka goda ta. Wallahi ko yau jam'iyyar PDP suka karɓi Najeriya, muka zo muka samu su ma sun samu damuwa. Wannan ba wani abun kunya ba ne a wajen ɗan siyasa ya fita daga jam'iyyar da suke zalunci, ya fita daga jam'iyyar da ba ta yi wa talakawa, ya fita daga jam'iyyar da ba ta kula da talaka ba. Don haka wannan ba wani abun mamaki ba ne a wajen ɗan siyasa, wannan ba abun kunya ba ne a wajen siyasa, kuma wannan ba shine amai kalashe ba, wannan shine ɗan siyasa mai aƙida. Mu ne 'yan siyasa masu aƙida, ina tabbatar maka.
Wannan kan ta Malam Bahaushe a ce na waje gonin kokowa, watakila ku saboda ku yan PDP kuna hangen Najeriya daga waje ne, ba mamakin kuma kuka yi nasarar karɓan ragamar ƙasar nan a ce watakila gare jiya yau.
Wannan ba zai faru a Najeriya ba. Hujja na shine yau jam'iyyar PDP ita take mulkin jihar Adamawa. A mai girma gwamnan jihar Adamawa ya ba wa 'yan Najeriya mamaki ƙwarai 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 da gaske, wanda duk duniya shaidu ne. Mai girma shugaban ƙasa da kansa ya kira Excellency Right Honorable Alhaji Ahmadu Umaru Fintiri, gwamnan jihar Adamawa, ya ba shi kambu na girmamawa. Wannan kambu da ya ba shi, ya ce a cikin gwamnoni yana ɗaya daga cikin gwamnonin da ya ƙawata jihohi wajen yin kwalta. Ya ce yana ɗaya daga cikin gwamnoni da ya tallafa wa ɓangaren noma. Ya ce Yana ɗaya daga cikin gwamnoni da ya taimaka wa kiwon lafiya. Ya ilahi, ai jam'iyyar PDP ta gwada mana adalcinta a jihar Adamawa. Mu ba abun da za mu ce wa jam'iyyar PDP a Najeriya ko kuma a jihar Adamawa sai dai mu yi mata addu'an fatan alheri.
Bangaren kiwon noman nan da kake magana fa, taki kamar sayarwa aka yi, gwamnatin jiya ta sayarwa al'umma, inda wata sanata ta zo tana raba al'umma kyauta.
Bari in gaya maka, a misali, mai girma gwamna, ana sai da wannan takin ₦10,000, an kawo ana sai da shi ₦3,000 3,000. Don girman Allah ka gaya mini wani ne tallafi kake so a yi maka ya wuce haka? Iyakacin ƙoƙari mai girma gwamna ya yi mana. Bayan wannan taki da ya yi, sannan an kawo maganin feshi kyauta, sannan an ba da turaktoci wa kowane ƙaramin hukuma guda goma goma wanda za su yi aiki ƙarƙashin wata ƙungiya wanda yake tallafawa manoma wanda ake ce masa NECAS. Saboda haka mu kam a jihar Adamawa, mai girma gwamna Ahmadu Umaru Fintiri yana bin mu bashi. Dole in Allah ya yarda mu dawo da shi a kashi a kare a zaɓe na biyu. Dole ya sake maimaita wannan gwamnati din. In dai Ahmadu Umaru Fintiri zai zo ya mana gadoji na sama, a yi kwalta kwalta, sannan a zamana ɓangaren kiwon lafiya a samu nasara, ɓangaren ilimi a samu irin wannan nasarori da aka samu yanzu. Akwai mutumin da ɗansa ya kusa gama makaranta sai ya yi shekara 2 na ƙoƙarin tara kuɗin da zai biya wa ɗansa ya biya rubuta wa da NECO. Amma yau na tabbatar maka da cewa mai girma gwamna ya ɗauke mana wannan WAEC da NECO kyauta. Wallahi yaranmu saboda biya musu kyauta da aka yi a Najeriya suna ɗaya daga cikin jihohi wanda suka fi kowane jiha cin jarabawansu.
Alhaji Umaru Nana, ban kase ka ba, shugaba Buhari ya soke wasu gwamnoni da cewar su suka hana al'umman jihohin su ci gaba wajen gina musu gadoji da sauransu. Kai kuma kana tinkaho da shi gwamna ya gina gadan sama a jihar. To baka ga kamar wannan magana shugaba Buhari zai tasiri akan wannan, bara a gani kamar ya kwalliya ta biya kuɗin?
Ai mu mai girma Ahmadu Umaru Fintiri bayan ya yi mana gadan sama da gyaran hanyoyi, bai bar mu cikin yunwa ba, domin ya ba da kwangila ga ƙananan mutane, kuɗi ya yi circulating, ko kuma mu ce kuɗi ya yi yawo a hannun talaka. Mu Ahmadu Umaru Fintiri Allah ya bashi basira da hikima da baiwa. Bayan aiki da ya yi, talakawa ba su sha wahala ba, domin ya biyo ta hanyar ba da kwangila ga ƙananan mutane. Za ka ga ya ba ma mutum kwangila wanda ƙaramin mutum ne, sannan shi kuma wannan kuɗin kwangilan ɗin kuɗi zai yawo a hannun talakawa. Mu kam ai ba mu taɓa ganin waliyin gwamna irin Ahmadu Umaru Fintiri ba, saboda menene? Ya yi aiki da ƙwaƙwalwansa da basiransa da hikimansa, ya yi aiki mai ɗimbin yawa, sa'annan talakawa kuma sun yaba, sa'annan kuɗi ya zagaya a hannun talakawa. Ai duk mutumin da kaje yana adawa da mai girma Ahmadu Umaru Fintiri, ina tabbatar maka da cewa wannan wata irin faɗa ne wanda ake ce mata hasada ko bakin ciki.
Yanzu maganganu da ke yawo a cikin gari cewar shi duk inda gwamna ya je babu jama'a, amma ita sanata a Aishatu Binani ta je Ganye awa 2 bata ma samu ta isa fada ba, tsaban cincirin don al'umma, amma gwamna kuma daga shi sai tawagarsa, mutane sun dawo daga rakiyarsa. Me zaka ce game da wannan?
A wannan kuma ba zan yi da maganan kan nan ba, wannan magana ba haka take ba. A mai girma gwamna, a Right Honorable Excellency Alhaji Ahmadu Umaru Fintiri, in ka ga mutanen da suke taruwa a yayin da ya je kamfen, za ka ɗauka an yi tsunami ne, za ka ɗauka an yi teku ne, za ka ɗauka tururuwa tururuwa malala gashin tinkiya, mutane suna fita afuwajan afuwajan ba don komai ba. Duk ƙaramin hukumar da mai girma gwamna ya je, sai ya je ya buɗe wani aiki da ya yi a wannan ƙaramin hukuma, ko ya zama asibiti, ko ya zama kwalta da ya gina muku, ko kuma ya zama na wani abu da ya yi muku na ci gaba. Ba a taɓa yin gwamna irin Ahmadu Umaru Fintiri ba. Akwai ƙaramin hukumar da tun da aka kafa Najeriya, tun da aka bata ƙaramin hukuma, ba ta samu wutar lantarki ba sai sanadiyan zuwan Ahmadu Umaru Fintiri.
An ce aikin Bindo ne kuka karasar.
Eto, in har za a samu gwamna ya soma aiki, wani gwamna ya zo ya karasar, ai sai a ce wa gwamna din labbaika labbaika, sai a ce masa Allah ya saka masa da alheri. Gwamnoni nawa ne aka soma aiki tunda ba su ba ne suka zo suka abin da nashi, suka bar shi, suka bar shi ya lalace. Amma Ahmadu Umaru Fintiri duk ayyukan da ya zo samu wani ya soma yi ko shekara can baya ne. Ai yanzu asibitin da yake gyarawa na Jadadin nan tun zamanin soja ne Aka yi soma wannan asibiti aka bari, amma yau Ahmadu Umaru Fintiri ya je yana karasa wannan asibiti din. Me za mu ga Ahmadu Fintiri ne? Ba abun da za mu ga Ahmadu Fintiri fa, mu sai dai mu masa addu'an fatan alheri, mu yi addu'a: Ubangiji, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ka dawo da Ahmadu Umaru Fintiri, domin in ba Ahmadu Umaru Fintiri ne ya dawo ba, ka san abun da Turawa suke cewa, za mu koma square zero, za mu koma baya baya baya, za a soma daga 1 2 3. Yau Ahmadu Fintiri ya yi 1 2 3 har ya je 9. Misali yanzu sai a koma a ce za su ma daga 1, an koma da mu baya. Babu yanda za a yi a ce an canja Ahmadu Umaru Fintiri, na son gaya maka, in ba Allah ba. In dai talaka ne zai yi zaɓe a Adamawa, to ba wanda zai zaɓen ba Ahmadu Umaru Fintiri ba.
Da kuma bayanin Umaru Nana za mu karkare shirin a yau, a madadin matashi ɗan siyasan nan Muhammad Fawas da kuma Alhaji Umaru Nana Inkiya ya Ilahi, sai ni Awwal Bubbo da na shirya na gabatar nake cewa a ci gaba da kasancewa da Jakadiya Radio.